Da ƙarfin manzan Allah, da ƙarfin hadarori guda biyun nan, wani ƙarfi ne da jijjiga salafiya awwaluhum wa akiruhum insuhum wa jinnuhum, wanda ana neman ɗauki ba a Najeriya ba, ba a Ghana ba, ba a Kamaru ba, duk duniya ƙwansu da ƙwarƙwatansu sun haɗu domin su kawo ɗauki ma wannan macaccen da muka binne shi, muka binne mushensa. Wai da suwa ake dagan ne? Tambayan da muke kenan, da suwa ake dagan? Da mu ne fa ake dagan fa. Sheikh Abul Fati ne, Sheikh Nasir da Junaidu, mu uku ne. Ba mu gayyato Sheikh Munir ba, ba mu gayyato Sheikh Abbas ba, ba mu gayyato Sheikh Madatai ba, ba mu kira kowa ba. Zaman ma da muka yi muka ce Sheikh Nasir huta, Sheikh Abul Fati ya ce shi ma zai huta, na je na wakilce mu ko kuma mu mu huta, mutum ɗaya ya wakilce mu, mu je mu yi ƙasa-ƙasa da shi, mu ɗaiɗaita shi. Muna ganin mu ɗin nan ma dukan mu mun masa yawa. Amma yau gashi Allah Ubangiji ya nuna mana ƙasƙancinsu ta yanda sun taro ƙwansu da ƙwarƙwatansu, ƙumumuwarsu, ƙiyamarsu, sun taro da su tarewa macaccen da aka binne shi cikin burbuɗin ƙasa, wanda kuma ya yi mutuwan da ba zai sake tashi ba kenan har abada. Saboda haka wannan kabbara da muka yi guda huɗu kabbara ne na janaza. Kuma wallahi ya ishe ku takaici da asara da abun mamaki yanda kuka raba kanku ƙungiyoyi ƙungiyoyi, firka firka. To manzon Allah ya yi gaskiya, alkufuru millatun wahida. Yanda suka raba kansu ɗai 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 ɗai, ɗaya tana la'antan ɗaya. Marhaban, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah, akramakallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga Maulana Ad-Daktor Muhammadu Kabir ibn Maulana Sheikh Ali Tsafe ya samu hadarta wannan waje domin ya sa mana albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. To abin takaici ne a ce waɗannan ƙungiyoyi daban-daban, ƙungiya iri-iri, firka iri-iri, sama da guda biyar, wanda suke faɗa tsakaninsu, suke zara ta kuba tsakaninsu, amma yau sun dawo sun yi haɗewan zabo a kan wasu jama'a 'yan kaɗan. Dr. Kabiru suka yi magana ba, ba yayin su Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne suka yi magana ba, a'a, ba yayin su Maulana Sheikh Khalifa Muhammad Nuruddin Ibn Sheikh Adamu Musa Tafawa ne suka yi magana ba. Mu ne muka yi magana, kiyaman ku ta tashi. Wai shin kuna tsammanin cewa wannan haɗa mana kanku da Allah ya yi a Bauchi ba ya haɗa mana ku ba ne domin mu yi janazan ku a yi ta ta ƙare? To magana ne ƙwaya ɗaya. Idan Idrisu ya nemi ku taimake shi daga tarkonmu, idan Idrisu ya nemi ku kawo masa ɗauki daga tarkonmu, kuma kun haɗa kanku ƙwanku da ƙwarƙwatanku, salafiyanku na ƙarya da ahalus sunnan ƙarya da izalawan da izalatu da duk wani irin firkanku da kuka rarraba kai, kun zo kun haɗu akan waɗannan mutane tsirari ƙwaya uku a Bauchi. To abu ɗaya ne, idan kun haifi ku ‘yan halak ne, idan da jini iyayyenku mata suka haife ku, to gobe idan Allah ya kai mu ku fito a yi muƙabala, daga muƙabala a yi mubahala. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal. Ku zo gobe idan Allah ya kai mu, akwai gidan TV kyauta da a haska ku, akwai gidajen rediyo kyauta da a saka ku live. Dan Allah dan Annabi, idan kun isa ba kun zo ku cece shi daga tarkon mu ba ne, gobe ku zo ku ta. Wallahi ba za ku iya ba.
Idan kuma da ku iya, muna jiran ku gobe. Dama mu tun a lokacin da aka yi wannan mukabala ga Sheikh Abdul Fati, ga Sheikh Nasir, wallahi tallahi mun san ba za su yi ba, mun san ba za su yi ba. Amma mu mun yi ne domin mu nuna musu buwayenmu, domin mu nuna musu buwayen manzan Allah, mu kuma nuna musu buwayen mu, kuma mu nuna musu cewa babu wani ɗan tsako ko ɗan barkwano da zai tada ƙayan baya ba mu take shi mun lanyace shi ba. Kwana 3 yara ne ya kyamushe kamar tsohon biri sabila da annoban da muka jefa shi a ciki. Ku je ku kamo shi ku gani, ya yamu jame ya sa damuwa a ransa, ya kasan tsohon biri haka ya lalace. Wai me wai an ce za a yi mukabala da shi. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, batu ne na manzan Allah. Kuma wallahi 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 in za a ci gaba da taɓa manzan Allah to wallahi ba zaman lafiya, ba zaman lafiya. Wannan abin da kuma ku kuka yi ku 'yan salafiya, kun tona ma kanku asiri, kun nuna ba annabi ba ne a gabanku, kun nuna duk wannan majan da kuke ce an yi a Kano da ku da sauransu maja ce lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha, akwai damuwanku a zuciyanku. Wallahi ba annabi kuka kare ba, wallahi ba annabi ba ne. Da mun tsammaci da akwai Allah a ranku, amma wannan kumumuwanku da haɗuwanku, manyanku da yaranku, masu furfura da masu baƙin gashi, wanda haƙori ya fara fitowa a bakinsu da wanda haƙwaransu suka zube, dukka sun haɗu sun taru. Wai akan me? Akan mun ce za mu ƙalubalance shi akan usulubin yanda ya faɗa wa manzon Allah wannan kalmomi wanda suke cike da suhul adabi. Kuka haɗo ƙarfinku domin ku zo ku ga cewa wai za ku iya da mu. Ta ba za ku iya da mu ba. Mu muka muku ƙalubale. Shin da akwai lokacin da aka taɓa tara waɗannan gima-giman na shaiɗanunsu a wani guri a Najeriya? Kuna tsammanin me zai iya haɗa su? Abin da zai haɗa su nasrun minallahi ne wa fatuhun qaribun da kuma jundun min junudillahi insha Allah. Ba alfahari muke yi ba, Allah ne yake ƙarfafa mu. Ƙarfin na Allah ne, ƙarfin na manzon Allah ne, ba ƙarfin wani ba ne. Saboda haka mun gode ma Allah, mun gode wa manzon Allah, kuma muna neman taimakon annabi. Allah ya ba mu albarkan annabi, ya taimake mu saboda annabi. Kyauta ma in ba saboda annabi da a ba mu ba, ba ma so. Kyauta in ba dan annabi da a ba mu ba, ba ma so. Ilaika wala arju siwaka fa in yakun siwaka manali ma qabiltu nawala. Daga kai ne muka taso kuma a gunka da mu sauka ya Rasulallahi. Kyautan da ba daga gunka ba, ba mu san kyautar. Kuma dan rufe magana na da kalmomi guda biyu. Izina, izina ya kamata ku ɗauki izina a nan. Izinan da ya kamata ku ɗauka shine yadda waɗannan mutanen Yahudawa ne, kamar Yahudu ne, duk yadda suke da saɓani a tsakaninsu, idan wani abu ya zo dangane da manzan Allah sai su haɗa kai. Ma ya waddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina, to ba su ƙaunan wani alheri ya samu al'umman manzan Allah. Kwanan nan irin cin mutuncin da wannan kyamushashen birin ya yi ma gima-gimansu, cin mutunci ne wanda ba a taɓa buga shi a kaset ba tun da ake a duniya. 'Yan wasan fim ma ba su taɓa buga wani fim da aka sayar da shi a kasuwa wanda aka yi fetsara mutunci da tijara irin waɗannan maganganun da yi ba. Amma yanzu sun rufa masa baya sabila da mene? Idan mun ƙwaya bayansa a kan wannan kare alfarman annabin, to mun musu saraicin da har abada ba za su sake samun sutura ba. Saboda su aƙidansu ta wahabiya an gina ta ne akan a haramta tawassuli da annabi, a haramta tabarruki da annabi, a haramta neman agajin annabi, a mayar da annabi wani mutum kaman kowa da kowa, sannan kuma a nuna annabi baya da albarkan ma da za a nema.
Akan haka.